Karanta wanda ya ci dama hadisi ne wanda mulhidai da masu neman ganin baiken musulunci da son yin kutse a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin hadisan da suke ta kallo suke ƙoƙarin su yi amfani da shi wurin su nuna baiken hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na gani yana da kyau mu dawo mu sake karanta hadisin, sai mu dora mu ji bayanin da shi Imam al-Khattabi yayi. قال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال حدثنا أبو هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Hurairah ya ba mu labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jaa malakul maut ila Musa, mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Musa alaihi salam. Fa qala lahu ajib rabbak, sai ce ka amsa kiran Ubangijinka. Qala falatama Musa aina malakil maut, sai Annabi Musa ya mari fuskan mala'ikan mutuwa. Fafaqa'aha, sai cire idan ya tsiyayen masa da ido. Qala faraja al malaku ila Allah azza wa jal, sai mala'ikan nan ya koma wajen Allah madaukakin sarki. Fa qala innaka arsaltani ila abdin laka la yuridu al mauta, ya Ubangiji ka aika ni wajen wani bawanka wanda baya son mutuwa. Wa qad faqa aini, gashi ma ayya ma cire min ido ɗaya. Qala faradda ilayhi aynahu, sai Allah ta'ala ya mai masa da idansa. Qala irji' ila abdi, ce to ka koma wajen wannan bawan nawa. Malamai suka ce ka gani yanda shi mala'ikan mutuwa ya ce ka aika arsaltani ila abdin laka la yuridu al-mauta. Sai Allah ta'ala ya kautar da wannan, ya ce irji ila abdi, je ka koma wajen bawa na ne, bawa na ne, ka koma wajensa. Faƙul lahu alhayatu turid, ce masa yana buƙatar rayuwa ne, so yake zauna a duniya. Fa in kunta turidu alhaya, idan rayuwa kake so, ka ce masa yan rayuwa yake so. Fa da'a yadaka ala matni thawrin, kaje ka saka tafin hannunka ko hannayenka guda biyu akan bayan bijimin sa. Fama warat yaduka min sha'ratin, duk iya inda hannayenka suka rufe na gashin wannan san, fa innaka ta'ishu biha sana, to zaka rayu kowane gashi dai an ƙara maka shekara ɗaya da wannan gashi ne, daga shekara dubannai ko. Qala thumma ma, ya ce to bayan wannan kuma me zai faru? Qala thumma tamutu, thumma yamu, thumma tam, sai ka mutu kuma. Qala fal ana min qarib, ya ce a yanzu yanzu haka, in dai duk lokacin da za a saka, in dai an saka lokaci sai ya zo, duk nisan lokacin. Shi sa aka ce wato a kotuna akan tambayi mutum cewa in wani abu ne yaushe za ka yi, yaushe za ka kawo, sai abin mutum da kansa zai zabtaro lokaci ya ce nan da wata 6. To shi kenan waɗanda su suke shari'a sun saba, ko wata nawa aka ce an sa lokaci, magana ta ƙare. Yana nan kana zaune za ka ji wata 2 sun wuce ba, yanzu an yi wata 4, to saura fa wata 1 yanzu, saura gobe ne. To haka duk rayuwa take, kowa an sa masa lokaci. To komai tsawon wannan lokaci din, komai tsawonsa lokacin nan yana nan sai ya zo. Yace to in dai ko wannan lokacin ya kare dai mutuwa ce, to yanzu a karɓe ni yanzu. Thumma qala rabbi adni min al-ard al-muqaddasa ramyatan bi hajarin, ya Ubangiji ina so ka mika ni, ka kusantar da ni zuwa Baitul Maqdis. Kamar yadda aka faɗa, malamai sun ce Imam an-Nawawi yana cewa saboda su tsarin annabawa inda suka mutu na ake binne su, kamar yadda Annabi sama ya ce da mu ana binne mu a inda muka mutu. To shi kuma Annabi Isa yana so ya je a binne shi shi ma wuri mai tsarki, ardul muqaddasa. Saboda haka sai ce to Allah ya bashi dama yanzu kafin mutuwar ya kusanci ardul muqaddasa ne.
Dan in ya mutu a nan gurin, dole a nan gurin ne za a binne shi, haka ka'ida annabawa take. Saboda haka sai ya roki Allah cewa Ubangiji ta'ala ya ba shi dama ya kusanci ardul muqaddasa ramyatan bi hajar, tsawon jifa, mana nisan jifa da za a yi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law anni indahu la araitukum qabrahu, da ina wurin yanzu da na nuna muku inda kabarin sa yake. Ila janibi tariqi inda al-kathib al-ahmar, yana nan gefen hanya inda wani tarin jan yashi yake. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن يحيى بن موسى، وأخرجه مسلم عن محمد بن رافع، كلاهما عن عبد الرزاق. قال رحمه الله، shine Imam al-Baghawi yake cewa هذا الحديث يجب على المرء المسلم الإيمان به. Wannan hadisin da kwatankwacin irinsa suna da yawa, hadisan da in ka kwatanta su abin da suke kunshe da shi, in ka kwatanta su da abin da ka sani ko abin da kwakwalwarka take iya lissafawa, sai ga kwakwalwarka ba ta iya lissafa wannan abin. To me abin da zai faru shine sai zama ka yi imani ka sallama wa Ubangiji madaukakin sarki, don ba komai ne kake iya gane shi filla filla bai, ba komai ne za ka iya ka fahimci yadda abin yake ba. Da kwakwalwar mutum da jinsa da ganinsa duk gaba ɗaya suna da iyaka. Akwai abin da yana nan amma ba za ka iya ganinsa ba, wani ma zai iya ganinsa, kai yanzu kai ba za ka iya ganinsa ba. Akwai abin da yana nan ana jin sautinsa, amma kai ba za ka ji sautinsa ba. Akwai abin da wasu suna iya su yi tunaninsa su gano shi, amma kai ba za ka iya tunaninsa ka gano shi ba, saboda mabambantan yadda kaifin ƙwaƙwalwa da basira yake. Shi sa ma ake samun wasu abubuwa sai a ce a nemi wato masana ko a nemi waɗanda suke masu tunani da za su yi tunanin yadda za a samar da mafita, saboda an yadda cewa wani tunanin wata kwakwalwar ta fi wata kwakwalwar, wani tunanin zai iya hango abin da wani tunanin ba zai iya hangowa. To in dai haka ne kenan, mutum ɗan adam ya yarda cewa akwai abin da ba zai iya sani ba, akwai abin da ya wuce kwakwalwansa, akwai abin da in dai ba Allah ta'ala ne ya nuna maka ba, ba za ka san shi ba. Abubuwa da dama da muka san su a duniya ko muke ganin su, inda ba da Allah madaukakin sarki ya nuna mana su ba, ya za mu mu gan su, ya za mu iya sanin su? Da baka ga sama ba aka ce za a yi wata rumfa wacce take nisan ta kilomita dubu dubu ne, hagu da dama, gaba da hagu, amma ba dirka. Waye kwakwalwarsu za ta karɓi wannan? A ce ba dirka, ba katanga, rufin kawai za a yi, ko ina mita 1000 ne. Ya ga ƙwaƙwalwa ba ta karɓa ba ko lissafin kwakwalwanka. To amma ga sama nan kilomita nawa ne ma? Allah kaɗai sani, Allah kaɗai sani. Hal tara min futur? Ha, thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasib. Duk abin da zaka duba ka gani, babu wannan abin da zaka gani. To kaga akwai abubuwan da dama ba mu gansu ba, ko yanzu muna ganin su, muna jin su, muna inda ba mu gansu ba, da kwakwalwarmu ba za ta iya lissafa yanda waɗannan abubuwan za su kasance a haka. Amma da Allah ta'ala cikin nufin sai nuna mana, sai muka gane su. To kenan in ya faɗi wani abu ko manzon sa ya faɗi wani abu wanda shi ba mu gan shi ba, to ba za mu ce tunda wannan abin kwakwalwarmu ba ta karɓe shi ba ko ba ta iya fahimtarsa ba, shikenan sai mu ce ba mu yarda da shi. Da in haka ne, abubuwa da yawa sai ka ce kai ma baka yarda da su ba, saboda ƙwaƙwalwa ta ka bata da lissafin su, ganin su ne yasa kawai ka yarda. To abin da ma baka gani ba aka ce an yi, sai ka yarda, shine abin da ake ce masa wato ainihin imani. To bawa aka ce musulmi yayi imani ala ma jaa bihi, wa abin da wannan hadisin ya zo da shi, min gairi an ya'tabirahu bima jara alaihi urful bashar, ba tare da yayi la'akari da yanda al'adar ɗan adam take tafiya ba. Akwai yanda ɗan adam rayuwarsa take tafiya. To ba komai ne kuma kai a matsayin Ubangiji madaukakin sarki da zai sai ya lankwaso shi ya zama da shi daidai al'adarka. A ya falu ma yasha, ya falu ma yuri. Lalle kam kai al'adarka a kai a matsayinka na ɗan adam, ba yadda za a yi a sami ɗa Sai an sami haɗuwa tsakanin namiji da mace, sannan a sami ɗaukan ciki, sannan sai a haifi ɗa ko? Wannan al'adar mu mutane kenan. Sai ba za mu lankafa wa Ubangiji cewa kuma shi ma Allah sai haka zai shi sa sai ba mu misali. Sai Annabi Adam ba uwa ba uba, sai Hawwa ga uba ba uwa, ya zo ya Annabi Isa ga uwa ba uba. Dan kasancewa wannan kai ne al'adar ka dan Adam aka kawo maka wannan matakin. Amma shi Ubangiji madaukakin sarki, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fayaqa'u fil irtiyab, duk ran da kace komai sai ka lissafa shi da tunaninka, to zaka shiga cikin shakku da kokonto. Li'annahu amrun masdaruhu an qudrati Allah subhanahu wa ta'ala wa hukmihi. Domin wannan al'amari ne wanda yake ya fito daga kudurar Ubangiji madaukakin sarki da hukuncinsa. Shi sa za gani kaga mutane Annabi Salih ai sun yi amfani ne da ɗabi'a ta ɗan adam da abin da suka sani a ban ƙasa ko, sai suka yi ƙoƙarin ƙure Annabi Salih. Suka ce in kana so muna mu imani da kai, yanzu wannan dutsen da yake sumul sumul ɗin dutse da ko fasuwa baya yi, mu ga ya tsage, taguwa ta fito daga ciki. Kuma taguwa tana fitowa kuma tana tsaye, taguwa ce kawai tana tsaye, sai muga cikin ta kumbura, ta ɗau ciki, tana ɗaukar ciki kuma muga ta haihu. To in kai haka sai mu imani da kai. Kaga shi a wajen ɗan adam haka ba za ta yiwu ba, amma a wajen Allah ba an gaba. Sai Allah maɗaukaki sarki kuma ya musu dutse ya tsage, taguwa ta fito, ta yi ciki, ta haihu a wurin. To ai Allah ta'ala za ce sai ya bi wani tsari ne zai gudanar da abu, kai ne ake maka wannan, kai ne dole sai ka bi tsari kaza. In ka zauna baka ci abinci ba za ka ji yunwa, in ka ki cin abinci har yunwa ta kashe ka. Kai ne dole sai ka tashi ka tattaka, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Amma Ubangiji madaukakin sarki ba a sa masa wannan kawanin din. In yayi abu yana saka abu saboda ya koya wa bayinsa tsari. Ya halicci sammai da ƙasa da abin da yake ci fi sittati ayyami, tare da cewa al'amarinsa kun fa yakun ne, saboda ya nuna maka cewa abubuwa ana bin su daki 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 daki, ayi wannan sai ayi wannan sai ayi wannan sai, ba wai dan yana buƙata. Shi sa da ya ce da muka halicci sama da ƙasa da abin, wa ma massana min lughub, ba fa wai wahala ko gajiya ce ta sa muka ringa bi sama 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 ba. A'a, mun yi ne saboda kowa ya gane cewa haka al'amarin Ubangiji madaukakin sarki ke, yana da kun fa yakun din, amma komai yana sa masa sababi, ana tafiya hankali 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 har akai kan inda za a ji. Wa huwa mujadalatun baina malakin karimin wa nabiyyin kalimin. Wancan abin da ya faru tsakanin wasu mutane biyu ne ko kuma halitta guda biyu ne fa da ba gama garin halitta ba. Nabiyun ne, malakun ne karimun, da nabiyun kalimun, malakun karim da nabiyun kalim. Wani Allah ta'ala yana bambance Annabi Musa alaihi salam da cewa yayi masa magana, saboda wani abu ne da ya bambance shi da sauran annabawa. Kamar yadda aka faɗa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan da zaka yi tuna cewa Allah ya yi masa magana kai tsaye a ƙasa, sai da aka yi miraji da shi. Amma Annabi Musa alaihi salam Allah ya yi masa magana a ƙasa. Shi sa Allah ta'ala ya ce wannan annabawa faddala ba'd tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Kaga kenan shi sa sai a ce masa Musa kalla, Musa kallamu ko, saboda Allah ta'ala ya yi masa magana. To kaga wannan shi ma yana da wata miza a cikin ma annabawa da manzanni, ba ma a cikin sauran gama garin mutane ba. Me yasa zaka kwatanta abin da ya faru da shi da mala'ika, kana tunanin cewa tun da kai ba zai iya faruwa da kai ba, ba zai iya faruwa a cikin mutanenka ba, mutane kana ganin cewa wannan abin ba zai yiwu ba. Kullu wahidun minhuma makhsusun bi sifatin, kowane ɗayan su yana da sifa da yake banta da ita, kharaja biha an hukmi awamil bashar, ya bambanta daga sauran gama garin mutane. Wa majari adatihim fil ma'na alladhi khussa bi, kuma ya saba yanda al'adar mutane take tafiya saboda abin da aka keɓance shi da shi na daraja. Wala yu'tabaru haluhuma bi hali ghairihima, Bai kamata musulmi ya kwatanta wancan halin da aka sami tsakanin mala'ikan mutuwa da Annabi Musa alayhi salam da sauran halin sauran mutane ba. Wa qad istafa Allah subhanahu wa ta'ala Musa bi risalatihi wa bi kalamihi wa ayyadahu bil ayati adh-dhahira. Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Musa, ya bashi risala, ya zantar da shi, ya ƙarfafa shi da ayoyi, mu'jizozi, wal mu'jizatul bahira, da mu'jizozi masu karye wuyan waɗanda suke ja da su. Kal yadil bayda, mafarin hannunsa, wal asa, da sanda, wan filaqil bahar, da yanda kogi ya kece masa, wa ghairiha mimma nataqa bihi alquran, da wasu daga cikin mu'jizozi waɗanda alqur'ani ya gaya mana. Wa dallat alaihi al-athar, wa hadisi suka zo suka bayani akan su. Wa kullu dhalika ikramun min Allah azza wa jal akramahu biha. Dukkanin waɗannan abubuwa girmamawa ce daga Allah madaukakin sarki wanda ya girmama Annabi Musa da ita. Falamma danat wafatuhu, lokacin da rasuwansa ta matso, shi sa aka ce danat wafatuhu, ba lokacin da ya zo ba. Don suna cewa a cikin sukan da suke wa hadisin su ce ai Allah ya ce in dai lokacin mutum ya zo to la yastaqdimuna sa'atan wala yastakhiru, ba za a jinkirta ba, ba za a gaggauta ba. Me yasa za a ce wannan hadisin ya ce annabi mala'ikan mutuwa ya zo, Annabi Musa kuma ya masa abin da ya masa har ya koma, kenan dole a sami wasu mintuna ko awoyi? Ya ce masa a'a, dama Allah da ya nufin jarraba shi kafin lokacin nasa ya zo aka tura shi, ba wai lokacin ne ya zo dot. Sauran mutane da lokacin su ya zo dot, ka san ma waye san ma mala'ikan mutuwa ya zo? Mala'ikan mutuwa ya zo yana yi maka magana, shikenan babu sauran magana da mutanen duniya. In ka fara magana, ka fara communicating da mala'ikan mutuwa, to ba sauran communicating da mutanen duniya. Shine mutum ko da za a gani cewa ransa yana nan bai mutu ba, ko yana ma son yayi magana, amma harshensa ba zai magana ba. Shine ake cewa harshen mutum ya kare, saboda yanzu ya fara magana da mala'iku, babu sauran magana da mutanen duniya. To kaga wannan lokacin sa ya kai kenan, babu zancen yayi magana, ko kuma shi ba annabi ba ne, manzo, ballantana a ce irin wannan ta faru da shi. To waɗannan in lokaci ya kai babu ƙari ko taƙi, babu ragi ko taƙi. Amma wannan annabi ne da Allah ta'ala yayi nufin ya jarrabe shi. Wa huwa basharun yakrahu al-maut tab'an, kuma shi ma Annabi Musa alaihi salam mutum ne da yake jin nauyin mutuwa saboda yadda mutuwa din take. Ita mutuwa duk wato yadda ake faɗa cewa mutuwa tana da makaki sosai. Wasu malaman suka yi bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ga yadda ya dinga bayani ce in ya suma ya farfado, ya ce inna lil mauti la sakarat, kai lallai mutuwa tana da makaki. Haka sauran annabawa duk sun sami makaki da wahalar mutuwa. Yace to me yasa wasu hadisan suka zo suka nuna cewa kuma mu'mini suna mutuwa ba tare da sun jigata irin wancan jigata ta annaba ba? Ai ce ai wancan hadisin ne da aka faɗa cewa ashaddun nasi bala'an, to har wajen mutuwa, har lokacin da za su mutu, wahalar da su sakaratul mauti nasu da suke sha ya fi saboda daga darajarsu, yadda Allah zai daga darajarsu ya zama darajarsu ta shi. To me yasa suka zama ashaddun nasi bala'an ne bayan su ne kuma yan gata? Ai saboda daga darajar tasu, gwargwadon wahalar su gwargwadon darajar da Allah ta'ala yake ba su. Amin. Wa yajidu alamahu hissan, kuma in an zo sai ya ji raɗaɗin mutuwa ɗin a jikinsa. Latufa lahu bi an lam yufaji'uhu bihi baghtatan, Ubangiji ta'ala sai nufin tausasa masa, kar ya zo wato mutuwan ta zo masa haka nan baghtatan. Walam ya'muru al-malak al-muwakkal bihi an ya'khudhahu bihi qahran, kuma mala'ikan da aka tura din ba ce masa ya karɓa dole dole ba. Lakin arsalahu ilaihi munziran bil mauti, Allah ta'ala ya tura shi zuwa wajen Annabi Musa ne dan ya gaya masa cewa ya shelanta masa ga mutuwa nan. Wa amarahu bit ta'arrud lahu ala sabil al imtihan fi surati basharin, Allah ta'ala ya umarce shi cewa ya bayyana masa a surar dan Adam. Kaga ai zuwan da mala'ikan mutuwa ya wajen Annabi Musa da surar mutum, Wannan mala'ikan ne haka ya ga dama ya haka ya ji Annabi Musa da surar mutum, ko ya samu umarni ne daga wajen Ubangiji madaukakin sarki? Ya sami umarni ne daga wajen Ubangiji madaukakin sarki. Daga nan zaka gane cewa akwai dama abin da Allah ya nufi, shi yasa aka shirya haka din. Falamma ra'ahu Musa istankara sha'nahu, yayin da Annabi Musa ya gan shi bai san shi ba kuma ya ga ya nufo shi, to sai al'amarinsa ya ga cewa wannan abin ya kyamaci al'amarinsa ne kuma ya shirya. Wastaw'ara makanahu, ya ga wani irin yanayi da wannan mala'ika din ya zo masa da shi. Fahtajaza minhu daf'an an nafsi, wannan yasa ya bawa kansa kariya daga wannan mutumin, bima kana min sakkihi iya, da yanda wato ainihin ya bigi ko ya bigi mala'ika. Fa'ata zalika ala ainihi, wanda hakan ya zo masa akan idansa, allati rukibat fi sura al-bashariyya, wanda aka yi masa ita irin ta dan adam, allati ja'ahu fiha duna suratul malakiyya, wanda wannan idan ba irin na mala'ika ba ne ba, ido ne irin na dan adam, don an ce suratu basharin, surar dan adam. Kuma kamar yadda aka yi allati huwa majbulun alaiha, yadda aka yi magana cewa duk wata halitta idan ta juya ta koma wata halitta, in tana da wannan ikon, to za ta koma ɗabi'ar wannan halittar. Idan mala'ika ya koma, aka juyar da shi ya koma suratu bashar, zai ɗauki ɗabi'an bashar. Yana da ido, wannan idan an bige shi da ƙarfi, idan ɗan adam aka bige shi da ƙarfi, me yake faruwa da shi? Ya tsiyaye. Saboda haka yanzu idan na ɗan adam ne, irin na ɗan adam ne, don surar ɗan adam aka yi masa. Saboda haka shi sa idan ya tsiyaye. To ba wani abin mamaki ba ne ce ya ma za a yi idan mala'ika ya tsiyaye. A yanzu ba mala'ika ba, surar mala'ika ba ne. Ana ce surar mala'ika ma ya za ta zo nan gurin, ya mala'ika ma zai yawo a bayan ƙasa. Jibril yana da fuka-fukai guda 600, guda ɗaya tokare sama. Kuma shi mala'ikan mutuwan da Imam al-Qurtubi ya ce an sami asar da suka nuna cewa akwai mala'ikun ma da suke jin tsoronsa, saboda irin sifan da Allah ya masa. Mala'iku ba ɗan adam ba. Akwai mala'ikun da su ma kansu suka gan shi, eh, ballantana. Eh. Wa qad kana fi tab'i Musa sallallahu alaihi wa sallam, dama a ɗabi'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalam hamiyatun wa hidda, mutum ne mai ƙarfi, mai kuma wato ainihin azama. Yanzu yanzu ne zai yanke al'amari, ko yanzu yanzu kuma yana iya kai duka. An ce fa wakazahu Musa faqada alaihi, wannan ce duka ɗaya masa saboda ya san makasa, ya ne masa duka ɗaya kawai, faqada alaihi, sai ya mutu. Ala ma qassa Allahu alaina min amrihi fi kitabi, irin kissan da wato Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Musa a cikin littafinsa, min waqzihi al-qibti, irin yadda ya make wannan baqibti ɗin nan, wa ilqa'ihi al-alwa, da yadda ya wurgi da alluna taura, wa akhdhuhu bi ra'si akhihi yajruhu ilay, da yanda ya kamo kan annabi Harun dan uwansa yana jansa. To ga shi ba kawo wargi kenan. Yanzu nan in dai rai ya baci, yanzu nan zai abin da kaga ne yana yadda allunan sai kama akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay, ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Shi ya san halinsa, sai bi da shi ce to ai gashi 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 yanda abu shi ne ya cika shi. Ya ce fa ma khatubuka ya Samiri, to kai Samiri ma khatubuka. To kaga wannan shine dabi'ansa. Saboda haka dan an samu irin wannan dabi'an ya faru da kuma malakul maut, za ce ai da ma haka yake, yana da wannan dabi'an da Allah ta'ala ya rakkaba a jikinsa. Wa ruya annahu kana idza ghadiba, ya amma rawaito cewa shi Annabi Musa ba in yi fushi ishta'alat qalansuwatuhu naran, wuta ce take fita daga hularsa. Kaga ba ma sai maka magana ba.
Alaihi salatu wassalam. Wa qad jarat sunnatu ad-dini bi daf'i man qasadaka bisu'in. Yace dama kuma a cikin addinin musulunci an yadda cewa duk wanda kaga zai kawo maka ba daidai ba ka ingije shi. Kama ja fil hadisi, ce kamar yadda zo a hadisi cewa man tala fi baiti qaumin bighairi idnihim, duk wanda ya zo yana leka gidan mutane ba da izinin su ba, halla lahum an yafqahu aynahu, in suka sami abin da za su bige idan sai tsiyaye, in sun yaka idan sai ya tafi a banza. Falamma nazara Musa ila shakhsin, Annabi Musa ya ga wani mutum fi surati basharin, a surar dan adam, hajama alaihi yuridu nafsahu, ya bujuro masa yana so kamar ya kama shi ya koya afka masa, wa yaqsidu halakahu, kamar yana neman ya halakar da shi, wa huwa la yuthbituhu wa la ya'rifu, bai gane wani ne ba kuma bai san shi ba, wala ya'rifu annahu rasulu rabbih, bai san cewa jakadan ubangijinsa ba ne ba. Dafa'ahu an nafsi, saboda haka in yayi ƙoƙarin kare kansa. Fa kana fihi dhahabu ayn, a nan ne ya zama kuma idanuwansa, garin ya kare kansa din har ya zama masa da idanuwa. Falamma aada malaku ila rabbih, lokacin da mala'ikan nan ya koma wajen ubangijinsa, raddallahu ilaihi aina, sai Ubangiji ya mai masa da idansa. Wa adahu rasulan ilaihi liya'lama nabiy Allah alaihi salam idh ra'a aw idha ra'a sihhata ainihi al-mafqu'a annahu rasulullah. Idan ya koma wajen Annabi Musa bayan ya san cewa bugun da ya masa ya tsaya masa ido, ya gan shi ya dawo da idansa ras kuma, to yanzu ya san wannan shi kuma ba ordinary mutum ba ne ba. To da haka Ubangiji ta lai mai masa da idansa sai ya koma. Ba'athahu liqabd ruhihi, sai sake mai da shi dan ya je ya karɓi ransa. Fastaslama hina idhin li amrihi, to yanzu ya gane wane ne, daga ina yake, saboda haka sai ya mika wuya. Wa taba nafsan bi qada'ihi, kuma ya daɗa da ransa da hukuncin da Allah ta'ala yanke masa na komawa zuwa gare shi. Wa kullu zalika rifqun min Allah azza wa jal, dukkanin wannan abubuwan da suka faru tausasawa ne da mutuntawa da girmamawa ga Annabi Musa alaihi salam. Wa lutfun minhu fi tasili ma lam yakun buddun min liqa'i, da sauƙaƙawa Annabi Musa dangane da abin da ba makawa sai an haɗu da shi, ita ce mutuwa. Wal inqiyad li mawrid qada'ihi, da rankwafawa kuma mababbagan hukuncin Ubangiji madaukakin sarki. Qala wa ma ashbaha ma'na dhalik qawlihi, kaga irin ma abin da ya farko wannan yayi kama da ma'anar wancan maganar da aka yi hadisin da mun karanta shi a baya, ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'min, ba abin da nake kai kawo wajen yin sa irin karɓar ran mu'min, saboda babu yanda za a yi mu'mini sai ya mutu. Mutuwa kuma tana da zafi, tana da daci. Allah kuma baya so kuma mumini bawansa kuma ya ji daci. To ya za a kenan? Ita mutuwa tana da daci kuma dole sai an yi ta, kuma Allah baya son mumini ya ji dacin. Shine ya ce aka nuna cewa yanda wasu suka ma fasara ce Allah ya ce aje a karɓa, ya ce dan dakata, je ka danjira, saboda muminin yake tausayawa, kuma hukuncinsa ya riga ya yanke cewa haka ita mutuwar take, ko duk wanda zai mutu sai ya dandani wannan dacin wannan mutuwa. Yakrahu al-maut bi tardidihi rasulahu malak al-maut ila nabiyihi Musa alayhi salam, wato yana kyamar mutuwan shi Annabi Musa saboda dacin mutuwan da zai fuskanta, shi sa Ubangiji ta'ala yayi masa wannan shimfiɗa din tamhid dan ya zama da ya sami sauƙi. Fi ma karihahu min nuzulil maut bihi, saboda abin da yake ki yake jin nauyi na saukar mutuwa a gare shi. Wa qad dhakara hadha al-ma'na Abu Sulaiman al-Khattabi fi kitabihi raddan ala man ta'ana fi hadha al-hadith. Imam al-Khattabi ya faɗi wannan yana raddi akan wanda ya suka ga wannan hadisi ne, wa amsaluhu, da kwatankwacin irin waɗannan mutane min ahlil bid'a, wato waɗanda suke yan bid'a masu ƙoƙarin komai wai sai yayi daidai da abin da suka fahimta, ko su kuma a cikin abin da ƴan adam ƴan uwansu suke yi akwai abin da ba su iya fahimta, sai an nuna musu ko.
Idan suka sai waya, ba sai sun karanta manual ba su ga yadda za su yi amfani da ita? To waye wannan waya din kuma? Ba ɗan ƴan uwansu ne ƴan adam ba suka yi, amma sai sun zo sun nuna musu gashi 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 gashi. Inda za a bar shi wata wayan da za a batta kawai a zo a ce tana yin kaza, tana yin kaza, tana yin kaza, sai ya karyata. Sai in an zo an nuna masa, an nuna an yi ko a gabansa ya gani, sannan sai ya yarda. Wal mulhidina, da mulhidai, waɗanda su dama bin diddigi suke karanta duk waɗannan littattafan suke, ba don su ƙaru ba, ba don su ilmantu ba, ba don su san sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, nema suke yi su sami wata ƙofa da suke so a wai su yi amfani da ita don su nuna raunin waɗannan maganganu, ko su nuna cewa waɗannan maganganu akwai cin karo a cikinsu, ko akwai abubuwan da hankali ba zai karɓe su ba. To ya ce hankalin kuɗin ma ba lafiyayye ba ne da zai zama ma'auni. Wanda duk bai yarda da Allah ba, hankalinsa lafiyayye ne? Hankalinsa ba lafiyayye ba ne. Wanda da yake tunanin cewa duk waɗannan abubuwan da suke duniyan nan haka kawai suka zo sudfa, wa ba wanda ya yi su, nature ne, ɗabi'a kawai, ba kuma wanda yake tafiyar da su, kawai haka ne a yi rana iska ta kaɗa daga gabas ta yi gudun kilomita kaza fa awa, kawai haka rayuwa take tafiya, ba wanda yake gudanar da ita, ba wanda yake sako da ruwa, ba wanda yake fito da tsirrai. Wanda duk hankalinsa yake wannan, to ai shi da kansa ba bai da hankalin ma da zai zama ingantaccen da har zai zama ma'aunin al'amura, cewa in abu bai daidai da hankalinsa ba, wannan abin ba za a karɓe shi. Isa Imam Abu Hanifa ya sha wahala da irin waɗannan mutane. Kuma kaga su ba mutane ne da ka zo kai ta kawo musu nasi ba, sai su ce maka ma ba su yadda da nasin ba. In ka kawo musu wannan nasi sai su karyata shi. So ana bi irin yadda suka biyo, sai a bi ta inda suka biyo ne. An suna magana da hankali ne, sai a yi musu raddi da hankalin abin da hankalin nasu zai gane cewa abin da suke kai ba daidai ba ne. Waɗanda suke ganin cewa ai haka duniya kawai take tafiya, ba wani wanda yake tafiya. Wata rana Imam Abu Hanifa ya to ya tarar da irinsu, to a gaisu suka ce, a Imam Abu Hanifa, daga ina kake ne? Yace ai daga bakin teku nake. Yace amma na ga wani abun mamaki a tekun nan. Da me ka gani? Yace wani katon jirgin ruwa, shirgegen jirgin ruwa na gani, cike da mutane da dabbobi da tsuntsaye da kayayyaki, ko har da tsirrai a cikin jirgin ruwan nan. Gashi kuma ana fama da iska, igiyar ruwa tana kadawa. Abin mamaki shine jirgin ruwan nan ba matuki a ciki, amma ina nan ina tafiyarsa akan ruwa, ba abin da ya same shi. Sai suka kyalkyale da dariya, suka ce wallahi da muna ta tunanin, muna jin labarin, muna zaton kai mai hankali ne, amma yau ka zo ka tabbatar mana ma baka da hankali. Ce ya menene ya kawo rashin hankali? Me ya kawo maganar rashin hankali a cikin wannan magana? Ce haba Abu Hanifa, kace fa jirgin ruwa, katon jirgin ruwa. Yace kato ba. Tace kuma da kaya da dabbobi da mutane da kuma ka ce ana iska. Su ce shi haka yake. Ce kuma kace ba wanda yake tuka jirgin ruwan nan. Ci to ice suka ce to wannan jirgin ruwan ko da matuka yana da wahala jirgin ruwan nan ya sha, bai kife ba, tun daga kaya a cikinsa tili, ga iskar ruwa kuma tana kaɗawa, ko da matuka sai sun yi da gaske za su iya su tseratar da wannan jirgin ruwan. Kuma ka ce wai ba matuka, wai kuma jirgi yana tafiya lafiya. Ce da muna tunanin mai hankali ne ka, amma yau ka tabbatar mana ba ka da hankali. Ya ce to waye mara hankali tsakanina da ku? In dai wannan jirgin ruwa ne kawai a cikin kogi yana tafiya, ba ku yadda cewa ya tafi daidai ba matuƙinsa ba, amma kuka yadda cewa wannan duniyan da ita kanta tekun take ciki ba kuma ita kaɗai ba ce. Allah ga dai san tekun da take bayan ƙasar nan, ba kuma wannan mutanen da ba ƴan wasu tsiraru ne daga cikin mutane, dabbobin da muke magana ƴan wasu tsiraru ne daga cikin dabbobi suke cikin wannan jirgin ruwan, amma ba ku yadda ya tafi ba direba ba, ba mai kula da shi, ba mai tafiyar da shi, ba ku yadda haka ba. Amma kuka yadda cewa kuma wannan duniyar da duk abin da yake cikinta da girmanta da faɗinta, wai tana tafiya haka nan, wai ba wanda yake tafiyar da ita, ba mudabbiru. To masu rabo a lokacin sai suka ce kai, wannan maganan abin dubawa ne ko? Eh, to shine sai an biyo musu ta inda su suke. In zaka zo kai ta ce masa lahu mulku samawati wal ard, ba dole yadda ba.
Amma in ka kawo masa bayani ta yadda su dama abin da suke takama da su, wai su masu mufakkiru ne, masu tunani ne, suna amfani da kwakwalwansu, san ce ai Allah ta'ala ya ce afala tatafakkaruna afala taqiluna, yana tuni afala yatadabbaruna alqur'ana. To wai su shi sa komai suna so su auna shi da hankalinsu, idan bai yi daidai da hankalinsu ba, ba za su karɓi wannan abin. To kaga hankalin nasu tauyayyen hankali ne, wanda duk bai yadda da Allah madaukakin sarki ba, bai yadda cewa wannan duniyar komai da yake tafiya a cikin ta Allah yake tafiyar da shi ba, a wannan ba ma yi da hankali. Ballantana kuma har hankalinsa ya zama abin ma'auni da za a ringa auna abubuwan da idan ba su zauna akan hankalinsa ko hankalinsa ya karɓe su ba, ya zama wannan abin ba haka yake ba. Abadahumullah, Allah ta'ala ya tur da su, wa kafal muslimina sharrahum, Allah ta'ala ya isarwa musulmi sharrin su na ƙoƙarin su sanya ko su gurbata wato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar sanya wa mutane shakku da kokonto a ciki, su nuna mutane cewa abin da suka sani ga abin da suka sani, ya za a zo musu da wani abu kuma wanda ba su sani ba. A ce duk abin da hadisi ya faɗa za a gani wannan abin ba yana faɗansa ba ne tsoronsu, za ka ga akwai wani abu kinin wannan ba ma wayan taɓa yi ba ne ba. Mala'ika ya zo wajen annabi da suran bashar, wannan ne abin da ya taɓa faruwa kawai aka tafi. To in an karyata wannan shikenan sai a tafi a karyata ma zuwan Jibril wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد Sai a karyata wannan, saboda wannan da ya zo bayan an gama tambayoyin sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu me? Atadri man atadruna man as-sa'il? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala hadha Jibril atakum li yu'allimakum dinakum. Ce wannan Jibril ne ya zo muku da kuma farin farin kaya da kaza da kaza da kaza, ya zo kuma yana yin magana irin yadda muke ji, yadda za mu gane bayan mun san in zai zo yau annabi sallallahu alaihi wasallam magana ta wahayi irin yadda annabi sallallahu alaihi ana tsananin sanyi amma ya zama da yana ta sharba gumi. Wancan yana mala'ika kenan. Amma yanzu da ya koma suratul bashar sai ka ji maganansa, kai dan adam sai ka ji maganansa. Wasu mutanen mala'ika ne musu tsawa suka ratattake duk gaba da aka halakar da su. Aga maganansa a mala'ika ma ba magana bace da kai aka yi maka halittar da zaka iya jinta, sai dai in ya juya yayi magana irin yadda zaka fahimci ko yadda zaka ji maganan, yadda Allah ta'ala ya yi nufin ka ji maganan sai ka ji wannan maganan. Kenan wani abu ne da Ubangiji madaukakin sarki ya shirya shi dan wani hikima tasa. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة قال أخبرنا محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن يحيى بن أيوب عن عبيد الله بن زحر عن خالد بن أبي عمران عن أبي عياش قال قال معاذ بن جبل، معاذ بن جبل رضي الله عنه يتشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم ياتي إن شئتم أنبأتكم ما أول ما يقول الله للمؤمنين يوم القيامة. إن كنا سو أنبأكم لاباري abin da Allah ta'ala zai fara gaya wa mu'minai ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Mu'adh bin Jabal ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuna so sai in ba ku labari. Wannan ba tambaya bace ba, wani shimfiɗar zance ne. Sabbin annabi sallallahu alaihi wasallam ba su so ne, to amma akwai abubuwa da ake annabi sallallahu alaihi yake yi dan jan hankalin wanda zaka gaya wa wannan maganar ya ƙara ba da hankalinsa don sauraron magana akan ka zo ka ce masa kaza da kaza. Shine wani lokaci annabi sallallahu alaihi zai magana ce atadruna kaza, shin kun san kaza? Ce Allahu wa rasuluhu alam. Yanzu annabi sallallahu alaihi zai faɗi wannan abin, kaga kowa zai kasa kunnen sa ya ji mai annabi sallallahu alaihi zai faɗa. Ce in kuna so, in kun so sai in ba ku labari farkon abin da Allah ta'ala zai gaya wa muminai ranar alkiyama. Wa ma awwalu ma yaquluna lahu, da su kuma abin da za su fara gaya masa, shi su kuma muminai da abin da za su fara gaya wa Allah madaukakin sarki. Qulna na'am ya rasulullah, da muka ce eh muna so ya ma'aikin Allah gaya mana. Qala inna Allah yaqulu lil mu'minina, Ce Allah madaukakin sarki zai ce da mu'minai, hal ahbabtum liqa'i, shin kun so ku haɗu da ni? Fa yaquluna, sai mu'minai sai na'am ya rabbana, ce ya Ubangiji, ƙwarai da gaske mun so mu haɗu da kai. Fa yaqulu lima, ce me yasa, me dalilin ku da kuka so ku haɗu da ni? Fa yaquluna, sai mu'minai ce, mana wancan magana shine farkon tambayar da Allah zai musu, shine maganar shi Ubangiji wannan amsa kuma da suke bayarwa shine su kuma farkon abin da za su gaya wa Ubangiji madaukakin sarki. Fa yaquluna rajauna afwaka, ya Ubangiji, mun burin samun afwaka. Mun gani, mun karanta a Qur'ani wurare da dama kana ta cewa kai gafurur rahim ne, kai afuwun gafur ne, kai rahimun wadud ne, kai ta faɗa mana sunayenka da sifofinka. To mun so mu zo mu sami, mun za mu zo mu sami wannan afuwar, wa magfirataka, za mu sami gafararka. Wannan abin da yasa muka so mu haɗu da kai kin. Fa yaqulu, sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce, qad wajabat lakum magfirati, to gafarata ta wajaba a gare ku. To sai me kenan? Sai shiga aljanna. In ya Allah ta'ala ya gafarta mutum sai shiga aljanna. Sai shi ita kuma aljanna babu duk wani abubuwa da mutane suke fama da shi a duniyan rayuwar duniya, a aljanna babu wannan abin ko babu tsadan mai, ba ma wahalarsa, babu tashin dala ko zinari da azurfa ne a aljanna. Babu unit, credit unit na NEPA da ɗauke wuta da mai. Ce uwa uba ma ba kuɗin cefane. To Allah ya sa mu aljanna. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man adayta wa la yudhillu man walayt. Tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.